Gashi mun riga mun ce mun tsaya ga shi wannan hadisi, amma akwai wata tunatarwa da muka yi, idan da akwai masu bibiyan mu, wani karatu da muka yi abin da ya shafi tunatarwa ga wacce mummunar ɗabi'a wadda take yawaita a cikin al'umma, shine luwaɗi. Masu bibiyan mu, mun yi wannan tunatarwa ɗin a wani masallaci ba nan ba. Kuma za a ga kuskuren da muka samu, mun yi magana a kai, kuma an sanya a kafafen social media ɗin. Inda muka kawo "bal antum qaumun adu", maimakon mu ce ɗin "bal antum qaumun adu", sai muka ce "bal antum adu". Kaga qaumun ɗin shine muka ƙetare. Muna fatan Allah ka yafe mana. Wannan aya tana magana ne akan Allah yana tambayar mutanen Annabi Lutu: A ta'atuna zukurana min al'alamina wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum? Sai Allah ya ce bal antum qaumun adu. Yanzu za ku ɗora jema mazaje daga cikin talikai, ya zama su ne za ku riƙa saduwa da su ta huskar yin luwaɗi. Za ku riƙa yin wannan, ku bar abin da Ubangijinku ya halitta maku. Shine aya ta 165 zuwa ta 166. Ku bar abin da Allah ya halitta maku min azwajikum, daga cikin matayenku. Sai Allah ya ce kai, bal ba haka abin yake ba, bal antum qaumun adu, ku dai kurun wasu mutane ne masu ƙetare iyaka. Duk mutumin da kaga yana luwaɗi, in ma musulmi ne, wallahi bai tsoron Allah ko mai ƙetare iyaka ne, kuma Allah ya tsine mashi. Yo ai wannan ya zama mugunyar dabba a cikin talikai. Duk ɗan adam da ke jema ɗa namiji da hanyar luwaɗi da shi, to wannan mutum maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma tsinanne ne. Ma'anar tsinanne, Allah ya nisanta shi da rahama ta, ba shi ba rahamar Ubangiji gobe kiyama. Da wannan ne mutanen Annabi Lutu Allah ya masu juyin masa na sama, aka maida su ƙasa, aka bi su da ruwan yankun duwatsu mai zafi, aka yi masu, aka halaka su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa iqtilul fa'ila wal maf'ula bihi. Duk mutumin da aka same shi yana aikin luwaɗi, yana luwaɗi, manzo Allah cewa ku kashe su, ku kashe shi, ku kashe mai yin luwaɗin da wanda aka yi luwaɗin da shi. Sai faɗin shi wanda aka yi luwaɗin da shi fyaɗe ne aka yi mashi, domin ta kai yanzu ma har fyaɗe a nema namiji, namiji ma namiji ɗan uwansa fyaɗe. Babban mutum ya ɗau yaro matashi ya ce yana luwaɗi da shi, wai da sunan kuma musulmi ne. Musulmi ne mai ƙetare iyaka, la'anannen Allah. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amala qaumi Lutin, a la'ana Allah man amila amala qaumi Lutin. Allah ya tsine ma dukkan wanda ya aikata aikin irin mutanen Annabi Lutu, Allah ya tsine mashi.
Kai, ba wannan ba, ka kalli yaro da sunan shawa kana sha'awar shi, Allah ya haramta ma wannan shiga aljanna. Yaro ka kalle shi, balle ka shafe shi, balle daɗa ka je ka yi luwaɗi da shi. Ai dabbanci ne wannan. Kai, ba mutum ba, ɗan adam, duk ko da dabba ce mutum ya je ya sadu da ita, da shi wanda ya sadu da ita, da ita dabba da aka sadu da ita, mu duba ba, dabba mara hankali ce, amma manzo Allah cewa a kashe su. To wai balle ɗan adam, wai ya je namiji ya je ya nemi namiji ɗan uwa ne. Kuma za ka ga aksarin masu irin wannan ɗabi'ar ta luwaɗi, za ka same su ba kasafai suke iya zama cikin al'umma ba. Ɗabi'a su ce ba ganin su cikin mutane, ba su tarayya da mutanen kirki. Za ka ga akasarin su ƙananan yara suke mu'amala da su. Kuma za ka same su ba su zama da mata na aure, domin matan nasu na aure ma ba su damu da su ba. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gaya mana mai luwaɗi yana kamuwa da wata tsutsa ta cuta da ke shiga cikin jikin shi. Guba ce wannan tsutsar, guba ce a wurin shi. Kuma duk da ya fara kamuwa da cututtuka, sai a yi ta magani bai warkewa, sai dai ya mutu ta wannan hanyar. Yau wai musulmi shine zai bi hanyar da Allah ya ce ku dai kurun mutane ne masu ƙetare iyaka, wai sannan har ya tsaya yana bin hanyar luwaɗi. Musulmi shine wanda manzon Allah ya ce Allah ya tsine mashi, wai kuma har ya tsaya ya ce ya dage kuma ya ta luwaɗi. Ƙarya ne ya ce yana neman rahamar Ubangiji. Duk mutumin da yake luwaɗi, to ita aikin Luɗu, malaman musulunci sun yi ittifaki, sun yi ijma'i na kowane ɓangare cewa luwaɗi ita ce mafi muni daga aikata zina. Kuma luwaɗi na daga cikin akbar kaba'ir, yana daga cikin mafi girman zunubai. Luwaɗi shine mafi girman alfasha sama da zina, sama da zina. Wai ba kunya, wannan abin ya shiga har cikin manyan mutane na duniya. Ma'ana in na ce manyan mutane, masu mulki irin na siyasa. Ya shiga cikin wasu daga cikin masu kuɗi. Matasa ta zama ruwan dare a gare su. Wallahi yanzu wannan zamanin aksari yaro baka san sana'ar shi ba, in ka gan shi da mota da kuɗi, to ƙarshe in ka bincika luwaɗi yake. Yau in ka ji wani babban mutum yara sun je gida ne sun ba shi kashi ba su ɗau komi ba, ƙarshe luwaɗi yake da su, ya saba masu. Don mun ga waɗanda an je an same su, yaro ya je ya sami babban mutum ya mai wulakanci, ya buge shi, har ma ya yankai da wuƙa, kuma ya hana a je a yi wani abu, don saboda ya san aikin da yake da shi. Saboda haka luwaɗi da muke ji muna gani mugun abu ce. In ana cewa ƙwamma ƙwamma, balle babu, duk ayyuka ne na kaba'ira. In har ana cewa ƙwamma, to ƙara mazinaci da ɗan luwaɗi, to babu ƙwamma daga ciki. Don ita kanta zina ce Allah cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Mazinaci shine wanda manzon Allah ya ce a gari idan an samu ɗan Lutu, a gari idan an samu ɗan Lutu an kama shi, a je a duba a garin, a samu wani gini mafi tsawo a cikin garin, a tai da shi sama a jeho shi, sannan a bi mai da ababen kisa. Ɗan luwaɗi kenan. Sannan duk aikin da ka san mutum na yi, in ma mutum yana ɓoye aikin alfashin shi na luwaɗi, Wallahi yau da gobe sai Allah ya bayyana shi. Mutum na Luɗu a ɓoye, wallahi yau da gobe sai Allah ya bayyana shi. Kwarjininsa Allah ya tafiyar da shi, bai da kwarjini a cikin al'umma, bai da kwarjini a fuska. Ɗan luwaɗi. Iyaye, wajibi ne a kanmu mu lura da 'ya'yayenmu, su waye abokansu, su waye suke mu'amala da su. Wani shegen yana nan yana tarayya da ɗanka, amma yana luwaɗi da shi. Ko kana ganin kamar yana son ɗanka, ba wani aiki yake mai ba, ba wata hidima yake mai ba, ya riƙa ba shi kuɗi, ya nemi ɗinke-ɗinke. Bincika ka ji menene, me yake, menene wannan, me yake alaƙar wannan. In ba haka nan ba, ana nan yaronka zai gaza riƙe bahaya, duk inda ya zauna sai kashi ya zubo mishi. Wai dan jakkanci na ɗan adam ya ɗau al'aura ta ya sanya ta inda ake aje bahaya, inda bahaya ke hitowa. Wannan jakkanci ne. Wasu kuma ana ruɗa su da cewa wai in kana luwaɗin, bokaye su baka wani abu na cewar za ka yi menene, kuɗi ko arziki. To arzikinka ka gama luwaɗin ba a ganka ba. An gane ai. Iyaye su kula, su sa ido da 'ya'yansu, su waye suke mu'amala da su, da kaiwa da komowarsu, su lura da wannan. Ba wai sai ta ɓangaren luwaɗi ba, in kana ganin ɗanka da kuɗi, kai uba kar kai ta murna ɗanka na samun kuɗi, bincika ka gani. Ko ba haka ba ne? Ina kuɗin, ta yaya suke shigo mashi haka? Ta yaya suke shigo mashi? Daga nan za ka gane in suna shigo mai ta ɗabi'a mai kyau, madalla. In ta ɗabi'a ce mara kyau, to yi ƙoƙari ka kauda shi daga wannan. Haƙƙi ne a kanmu da Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, qu anfusakum wa ahlikum nara. Wannan ayar tana magana akan tarbiyya. Ku kiyaye kawunanku da na ahalinku wuta. In kana da 'ya'ya ka ƙyale su ba bincike ba komi, kai kurin ka haifa ka zubar da su, su je duk inda suka ga dama su je ko ina, wallahi Allah zai tambaye ka. Ba haka ba, akasar mu haka muke ba, mu haifa mu zubar. Wasu ma a kwaso su daga ƙauyuka a kawo su bara, yaro ƙarami ya riƙa baka tausayi, an gama an zubar. Ko ko mu a gari gashi yaranmu zai duk inda suke so, baka binciken su ba komi. Wani ma 'ya'yan ba gidan shi ma suke kwana, bai ma san inda suke kwana ba. Ya haifa shi kenan. Wannan ba ɗabi'a ba ce ba mai kyau, mummunar ɗabi'a ce, kuma Allah zai tambaye mu wallahi. Komin talaucin ka, yi haƙuri, ɗanka na kusa da kai, kana jawo shi, kana binciken shi, kana koya mai ɗabi'a mai kyau, kana nuna mai daidai, kana nuna.